Dr. Zainab Babba Ɗan Agundi wata ƙwararriyar likitar fata ce a cibiyar lafiya ta ƙasa da ke Abuja. Ta yi mana ƙarin bayani akan abin da ake nufi da keloids da wasu matakan kariya.
To shi wannan kumburi da ake ƙari ko kumburi da ake samu na fata yawanci yana faruwa ne idan aka samu ciwo. To in aka ji ciwo, fata tana warkewa da kanta. Amma idan aka samu matsala wanda ana ganin shi a cikin wasu tsirarin mutane, to ciwon ba zai warke yadda ya kamata ba, sai ya zamana ya warke da irin wannan kumburi ɗin ko tsiro ko kuma ƙari.
A shin me yake janyo shi?
To kusan ba a san takamaiman me yake janyo shi ba, amma dai kusan yana da alaƙa da ƙwayar halitta. Su wasu mutane haka suna da wannan yanayi na gado da yake sawa ciwo ɗin ya tashi ba zai warke yadda ya kamata ba, sai ya warke da wannan kumburi ɗin na fatar.
Yawanci akan ga wannan abu a mutane masu duhun fata ko a ce baƙar fata. A shin me yasa ake samun hakan a tsakanin mutane masu duhun fata, musamman Afirka?
To wato dai tsari ne na halitta ɗin ta fata wanda wasu suke da shi. To akwai, a turance muna ce musu HLA haplotypes. So masu wannan HLA haplotypes ɗin yawanci su ne suke fi samun shi, da kuma masu kaman blood group A. To ba ma kuma wai mu baƙaƙe kaɗai ba ne ba, irin na nan Nigeria misali ko na Afirka, amma masu duhun fata gaba ɗaya na duniya, wanda muna da tsari na kashe-kashen duhu na fata wanda muna ce musu Fitzpatrick skin types, to akwai kusan kashi 6. To wanda suke daga kaman kashi 4 zuwa 6 su ne suke zuwa da irin wannan matsala ta kumburin fata idan sun ji ciwo.
Shin ta yaya abubuwan da ya shafi al'ada na wato yin hujin hanci, kunne da sauran tsage na fuska ko ma na jiki da sauransu yake ƙara ta'azzara wannan matsala ta kumburin da ke bayan fata, wato ƙari?
To gaskiya akwai al'adu da dama da mutane suke yi, kuma wani lokacin suna yin abin ba tare da sun san waye zai iya samun wannan kumburi na fata ɗin ba ko ƙari ɗin. To kaga kamar akwai wanda suna yin irin zane ko bille haka na al'ada, to in sun yi zai iya zamana kuma in wanda zai iya samun wannan tabo ɗin ne sai ya zo ya samu wannan shi kumburin ƙari ɗin. Akwai wanda kuma kamar a al'adarsu ko da ciwo ne ya samu mutum, kamar masu kumburin ciki wanda cututtuka daban-daban suna iya kawo hakan, kamar a ce kamar ciwon hanta, to sai su ga kamar wani mataki ne na samun waraka, sai su tsatsaga ciki ɗin. To kuma wanda ya kamata su sami irin wannan kumburin ƙari ɗin, to daga baya in ciwo ya warke zai zo da wannan kumburin ƙari ɗin. Akwai kuma wanda suna ganin kamar kwalliya ne ma hudan kunne, su a kwalliya suke ɗaukan shi, to su ma idan sun yi hudan kunne yawanci musamman in an girma, to za su iya samun wannan ƙari ɗin a kunnensu.
Ya batun hanyoyin magance wannan matsala ta ƙarin ko kumburin fatan, kuma yana da sauƙi a same shi a Afirka ko a Najeriya?
To zancen magani, akwai magani sosai gaskiya. Muna da maganunnuka da dama kuma suna da sauƙi, ba su fiya wani tsada ba a wurin samu. Akwai allurai daban-daban da ake amfani da su, kamar su intralesional steroid injections, akwai irin su wani 5-fluorouracil. Ana yin amfani da alluran ko su kaɗai ko kuma a haɗa su da wasu sauran nau'uka na wani wasu nau'i na wasu tsare-tsaren. To akwai kuma wani abu da ake amfani da shi, shi ma kaman ƙanƙara, kaman sanyi ne haka, liquid nitrogen muke ce masa. Sannan akwai wasu abubuwa da ake shafa su akan shi wannan kumburi ɗin, kamar ana ce musu kaman pressure garments, kamar suna matse shi ne don ya rage kumburi ɗin, da kuma sauran abubuwa kamar su silicone gel ko silicone patches. To akwai kuma wanda nasu idan ya yi girma da yawa gaskiya sai an yanke. To amma aka yanke ɗin.
Ba a barin shi haka, in an yanke kuma sai an zo an bi shi da wa'innan allurai ɗin.